Adawiyya, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim.
Ba na ji ni da ke ba mu taɓa samun wani saɓani ba a shekaru 5 ɗin da muka yi, in ban da wannan karon. Ban gaya miki maganganun da na gaya miki don komai ba sai don ba zan iya haƙuri da ke akan ɓata wa Umma ba. Don haka ki yi haƙuri ki kuma yafe min marin da na yi miki. A hankali cikin natsuwa na ce mishi na yafe. Ya ce to na gode. Ya canza wa hannun shi wuri don buƙatar shi ta ci gaba da sake taɓa ni. Na ce mishi, ka taɓa yi min alƙawarin ba za ka taɓa son kanka a kaina ba. Ya ce eh na yi ban manta ba, ba kuma zan saɓa ba. Na ce to na roƙe ka yadda kake ƙoƙarin samun abin da kake so ni ma ka taimake ni in samu. Ya ce me kike so in taimake ki a kai? Na ce ka taimake ni kar ka sake taɓa ni, ka kuma taimake ni ka nuna min zumunci ta hanyar ƙin mara wa Umma da duk wani umarnin da zai nemi tilasta ni zama da kai baya. Tilasta ni zaman zai zamo ƙuntatawa a gare ni, na kuma san ba za ka so in ƙuntata ba. Cikin sanyin jiki ya ce min me kenan kike nufi? Na ce abin da nake nufi kenan zan tsaya kan maganata da dama na taɓa gaya maka, in kuma aka nemi tilasta ni zaman to zan iya ɗaukar kowane irin mataki. To maimakon a yi haka kuma gara a yi komai cikin zumunci da mutuntawa juna rai. Bai sake ce min komai ba har gari ya waye. Sai dai daga ni har shi babu wanda ya samu rintsawa. Washegari wurin 9n safe na ga wayar Yaya Junaidu wai Baba yana son ganina. Don haka duk abin da nake ciki in bari in zo ni da Yaya Almu. Na ce to. Na zo na shiri na yi kwalliya sosai ta yadda zan ɓoye duk wata damuwa da ke tare da ni. Don na san zan samu Umma ƙarama a can. Kwalliyar da na daɗe ban yi ba na yi. Na ɗaura wani tsalelen leshi da kuma ƙawata kwalliyar da adon gold na yana jikina da gyale. Mahaɗin takalmina da jakar da nake riƙe da ita waɗanda suka yi matuƙar ƙara wa kwalliyar tawa kwarjini. Ni da Yaya Almu muka isa gidan kai tsaye. Falon Baba muka wuce inda muka same shi shi da Umma ƙarama da Yaya Junaidu. Na sake kallon Baba cikin ladabi na sake gaishe shi. Sannan na ce mishi Baba an ce kana son ganina. Ya ce i uwata. Mijinki ne ya waya ya gaya min wata magana da ya ce wai a bakinki ta fito. Kin kuma ce mishi za ki tabbatar da cewar kin tsaya a kanta, shi ne na ce bari in neme ki in ji kina da matsala ne game da auren nashi da har kika nemi ki kawo mana wani saɓani? Na kalli Baba cikin natsuwa kamar in gaya mashi abin da ke raina sai kuma na tuna ba a gaban Umma ƙarama zan yi hakan ba. Don haka sai na ce ba ni da wata matsala Baba. Baba ya ɗan ji daɗin hakan da na faɗa ya ce to maganar da ya ce kin faɗa ɗin fa? Na ce Baba wannan tsakanina da shi ne bai yi tsananin da zai kawo ta gabanka ba. Baba ya maza ya ce haka ne uwata. Na kuma yarda da cewar ke ba za ki so ki yi abin da zai tayar mana da hankali ni da uwarki ba. Don haka ko mai za ki yi ki yi shi cikin fahimta da sanin cewar babu wata mata da Lamiɗo zai aura ta kai ki balle ta wuce ki a wurin shi. Ke matar shi ce, auren saurayi da budurwa. Ke ƙanwar shi ce da kuma kika girma a gaban shi. Sannan shi ɗin ƙanin mahaifiyarki ne, yadda ke ma ke da shi kuka girma gaban Zuwaira haka shi da uwarki suka yi. Bisa waɗannan dalilai ne na kira ki in gaya miki cewar zan yi baƙin ciki in har kika yi abin da Lamiɗo ya ce min kina shirin yi. Ina kuma so in ƙara jaddada miki cewar girman Zuwaira a wurina yana da yawa. Don kuwa babana bai bar min wasiya kan komai ba sai kan abu biyu. Na farko in riƙe zumunci, na biyu ko in riƙe mishi amanar Zuwaira. Kar ki yi abin da zai kawo matsala tsakanina da ita ta yadda kin san tana son ki. Na sunkuyar da kaina ƙasa na ce Baba tana son Yaya Almu fiye da ni. Da sauri Yaya Junaidu ya katse ni ta hanyar daka min tsawa. Ke Adawiyya, dakata kai Junaidu. Shi ma Baba ya dakatar da shi. Ƙyale uwata ta yi min magana, gaya min menene damuwarki. Mai Zuwaira ta yi da ya nuna miki cewar tana yi wa wani irin son da take yi miki? Kin san su wane ne suka haife ki? Kin san matsayinsu a wurin Zuwaira? Kin san uwa? Kin san yadda take a gaban Zuwaira? Kin san Abdulhakam? Ko kin san Zuwaira ba ta taɓa mu'amala da wani nata ba sai a kan shi? Ko kin san har yau ɗin nan shekaru kusan 20 da rasuwar shi ni da ita ban taɓa yarda hirar shi ta haɗa mu ba? Kina nufin amincewar da ta yi na Lamiɗo ya yi aure fifita shi ta yi a kanki? Adalci ne kawai irin nata da irin wannan adalcin nata ne kuma dama ta zarce wa sauran mata. Ita babu son zuciya a cikin al'amarinta yadda kike 'ya haka Lamiɗo yake, haka Junaidu dukanku. 'Ya'yanta ne dukanku, kuna buƙatar ta yi muku adalci. Amma tun da har maganar ta zo gabana to gaya min abin da kike so ni in yi. Na ɗaga ido cikin natsuwa na ce mishi, Ba ni da wata buƙata Baba, ba ni da damuwa kan maganar auren nashi. Baba ya ji daɗin zancen nawa, ya ce yawwa uwata, maza ki yi koyi da halin uwarki ki zama jaruma mai yi wa kishiya adalci, ba don ita ba sai don mijinki. Cewar da Zuwaira ta yi Lamiɗo ya karɓi auren da aka ba shi ta yi hakan ne don ta mutunta ni. Ni uban 'ya'ya mata ne, kin sani, a kan idonki na sha bayar da aurensu, ba tare da na tuntuɓi waɗanda zan bai wa ɗin ba. In na zuba wa mijinki ido kowacce aka ba shi ya ce ba ya so saboda gudun ɓacin ranki. Uwata in ni ma aka yi min haka, na ba da ƙannenki aka dawo min da su aka ce ba a so, za ki taya ni baƙin ciki? Na ce zan taya ka Baba. Ya ce tun da kuwa haka ne, ai mu ma bai dace mu yi ta mai da na wasu ba. Ko kuwa? Na ce haka ne. Tsawon lokaci Baba yana yi min kalamai na kwantar da hankali. Zuwa can sai ya ce min yanzu me za ki gaya min da zai kwantar min da hankali? In san ba za ki yi abin da zai ɓata wa Zuwaira ba. Na ƙara sakin fuskata na ce zan karɓi auren Yaya Almu da hannu biyu-biyu Baba. Zan kuma yi wa matar da zai aura irin abin da Umma ta yi wa nata kishiyoyin. Da sauri Baba ya shiga sanya min albarka ya kalli Yaya Junaidu ya ce mishi, kai Junaidu, a gabanka na ce na danƙa al'amarin auren Lamiɗo a hannun uwata. Ta je ta shirya duk wani abin da ta san ana yi tun daga kayan zane har na aure ta aika da shi sai ka shirya ba ta kuɗin hidimar da za ta yi. Duk abin da ta nema a ba ta. Yaya Junaidu ya ce to Baba. Ya sake waiwayowa wurina ya ce min uwata ki je ki shirya duk wani abin da ya dace. In za ki yi kuma kar ki kalli Lamiɗo ni za ki duba. Na ce to Baba. Ya sallame mu muka tashi muka fita. Na bar Umma ƙarama a zaune rai a ɓace. Ga dukkan alamu ba abin da ta so ji ba kenan. Ina fitowa wurin Umma na na shiga, na nemi wuri na zauna ina kallon hotonmu da ke ɗakin ni da ita ne. Tun ban fi shekaru 10 ba. Cikin zuciyata kuwa tunani nake yi. Ya dai tabbata kenan Yaya Almu zai yi aure, tunda har ga shi Baba da kanshi ya danƙa al'amarin bikin a hannuna. Ina cikin haka sai ga Yaya Almu ya shigo. Nan za mu kwana ne ko gida za mu tafi? Na kalle shi cikin natsuwa na ce wanne ya fi maka daidai? Ya ce duk inda kika zaɓa duk ɗaya ne Rabi. Illa iyaka dai ina so ki zaɓar mana inda za mu fi sakewa. Tunda ni ban saba irin wannan abin da kike yi min ba. Ban saba kina yi min rowar jikinki ba, ki daina kin ji Rabi. Ki bar ni in yi yadda na saba yi da ke, ai ke tawa ce Rabi, kin kuma sha gaya min cewar komai naki nawa ne. Ke ɗin mallakina ne har abada kuma ni kaɗai ne zan mallake ki. Na ɗaga ido kawai na kalli Yaya Almu, wani sabon kishin sai sake mamaye zuciyata. Sai dai ban ce mishi komai ba. Har na kammala duk wani abin da zan yi na zo na hau gadon Umma na kwanta da shirin yin barci. Sai ga shi shi ma ya shigo gadon nata ya zo zai hau ne maza na kalle shi na ce mishi, gadon Umman za ka hau? Ya ce mene ne? Gadon uwata ne. Tun da kika hau ai ni ma kin san zan hau tun da kin san na gaya miki wurin da za mu sake za ki kai mu. Na sake kallon shi a natse na ce mishi wai me kake nufi da sakewa ne? Ni fa ina nan akan maganata ba kuma zan canza ba. Cikin kaɗuwa ya zuba min ido yana kallo na. Maganganun da kika yi a gaban Baba fa Rabi, kina nufin yaudarar shi kika yi? Kina nufin ba za ki yi mishi alfarmar da ya nema a wurinki ba? Na ki bar shi ya zauna lafiya da matar shi? Na ɗaga ido na kalli Yaya Almu na ce mishi, ni ke riƙe da aurensu, kafin namu auren ai nasu ya shekara 40 suna yin shi. Kar kuma ka sake kai ƙarata gaban Baba. In kuwa ka sake yin hakan to zan tabbatar da cewar baka sake ganina ba. Na shiru na juya na yi kwanciyata. A haka muka dawo gida ni da Yaya Almu abin babu daɗi sai dai kuma bai bari wani ya gane hakan ba.
Balle a je ga kaiwa a gaban Baba. Ni da shi dai abin ya ƙi daɗi babu irin rarrashin da bai yi min ba. Na ƙi in sauka. To ki bari mana sai an yi auren kin ga an yi miki ba daidai ba in ya so duk matakin da za ki ɗauka sai ki ɗauka. Maimakon ki ce ɗaurin auren kawai yana nufin naki auren ya ƙare. Ina alƙawuran da muka ta yi wa juna Rabi? Kina nufin don kana son matarka ta gida sai hakan ya hana ka ƙaro wata? Shi namiji fa mijin mata huɗu ne an halatta mishi yin hakan sai wanda ya san ba zai yi adalci ba ne. Aka ce mishi ya zauna da guda ɗaya. Ni kuwa ai ba mara adalci ba ne balle ko ki ce kan haka ban cancanci zama da mata biyu ba. Ban tanka mishi ba, shiru kawai na yi. Yayi ya gama ya ja bakin shi ya shiru. Kwana biyu bayan wannan maganar ina zaune a falo na wajen ƙarfe 10 na safe. Tun da gari ya waye ban leƙa wurin Yaya Almu ba balle in yi tunanin abin da zan shirya mishi don karyawa. Zuwan Baba Talatu biyu tana tambaya ta ko za a dama kunun gyaɗa ne tunda ta ga yana so. Na ce mata a'a ƙyale shi kawai yana azumi. Ta ce to.
Ta juya ta tafi ta kama aikinta. Ina nan wurin a zaune cikin kwalliya, sai dai kuma kwalliyar ce kawai. Amma can cikin zuciyata abin babu daɗi. Ina cikin tunanin abin da zai faru tsakanina da Yaya Almu, matuƙar bai je ya ce ya janye daga wannan auren na gulma da munafurci da ake shirin ƙullawa ba. Sai kawai na ga Hajiya Hauwa ta shigo cikin gidan babu wata wadatacciyar sallama. Ta kuma sha kwalliya cikin wata tsaleliyar atamfa da ta yi wa kanta wani irin ɗauri mai kama da rawani. Ta kuma turo shi gaban goshinta. Cikin zuciyata na ce, kai, Allah kaɗai ya san irin kwalliyar da Hajiya ta yi sanda take cikin ƙuruciyarta. Ƙas ɗin da na ji ya fito daga bakin Hajiya ne ya sa na gane cingam take taunawa. Nan da nan na shiga taitayina, don kuwa na san ta kamar yadda na san yunwar cikina. Cikin sanyin jiki na ce mata, sannu da zuwa, Umma, yaushe kika dawo? Ta zuba min ido tana kallo na ta ce, ran uwarki kin ji ni ko baki ji ni ba? Ungo nan, ta sake miƙo min dakuwa da hannayenta duka biyu. Tare da faɗin, ja'ira mara kunya mara hankali mara wayo, sakarya wacce bata san ciwon kanta ba. Haka kawai Zuwaira ta ƙyale ki kina shashanci tana kallon ki. Tana nema ta bar ki sai kin ja mana abin kunya a gari. In baki bar gidan Mustapha ba yau to baki haihu da kyau ba. Tana faɗin haka na ga ta yaye sabcecen gyalenta. Ta ajiye, ta cire ɗankwalinta da ta ɓata lokaci wajen naɗewa ta ajiye. Gashin kanta ya bayyana wanda ya sha gyara cikin tsafta, duk da furfura ta ratsa shi. Ina cikin kallon wannan abin mamakin da ya soma tsorata ni sai kawai na ga Umma ta kama rigarta. Za ta tuɓe ni kan nan take na fashe da kuka. Yayin da ita kuma Baba Talatu ta shiga ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri Hajiya, ki yi haƙuri. Ta ja ta tsaya tana kallon Baba Talatu. Cikin huci, bar ni kawai in tuɓe Talatu a gaban yarinyar nan. Yau don ta nuna min tabon da kishiya ta yi min a jikina, wanda take tsoron ita kar ta zo ta yi mata shi. Baba Talatu ta shiga ba da haƙuri da ban baki kala-kala. Da ƙyar ta samu Umma ta haƙura da tuɓewar, ta mai da rigarta har ta ja gyalenta ta rufo ko'ina a jikinta, ta gyara zama ta kalle ni ta ce min, tun da kika san Zuwaira a rayuwarta, kin taɓa sanin ta ita kaɗai a wurin mijinta? Na maza na ce mata a'a. Ta ce, ni a nawa gidan mu nawa ne? Na ce ku huɗu. Ta sake kallo na, a sanin ki guda nawa aka yi min? Na ce ban sani ba Umma. Ta ce to 13, 10 sun tafi, muna tare da uku. Kin taɓa zuwa gidan kin samu wani a zaune a kaina? Na ce mata a'a. Ta ce to ‘'yan uwanki da aka yi musu kishiyoyi kin taɓa jin sun yi wata magana? Kin taɓa jin wata maganar ta fito bakinsu? Na girgiza kaina. Cikin zuciyata kuwa ina tuna gaba ɗaya 'ya'yanta mata amare ne da su. Na ce kin taɓa jin su suna irin sakarcin da kike yi? Na ce a'a. Kan in gama rufe bakina sai kawai ta yi caraf ta riƙe min shi da iyakacin ƙarfinta. Tana faɗin, sai naki bakin ne ba kya iya yin shiru saboda ba a fasa miki shi da kyau ba. Na shiga faɗin o'o cikin zafi da ƙoƙarin ƙwatar kaina daga hannunta. To ma.